Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sa'adiya, kashi na 6. Bayan Yarima Abu Sufyan ya koma ya zauna, ya umarci Shahid da ya shaida wa masu gadin ƙofar ɗakin baƙin cewa yana son ya yi sallama da mai martaba. Babu wani ɓata lokaci mai martaba ya iso tare da waziri. Ya ma waziri alama da hannu kan cewa ya ba su wuri. Haka Shahid ma ya gaggauta barin ɗakin. Yarima Abu Sufyan ɗana, ba dai har tafiyar ta tashi ba. Dan murmushi bayan ya sadda kansa ƙasa. Ta taso mai martaba. To madalla, wace ka zaɓa a cikinsu? Sosa kansa ya cikin jin kunyar furcin da zai fito daga bakinsa. Mai martaba, na zaɓi ƙanwar Gimbiya Sa'adiya. Sassan murmushi Sarki Sani saki wanda ya tabbatar da jin daɗinsa. Sai dai kuma a lokaci guda ya canza yanayi. Hakan bai rasa nasaba da halin da yake da tabbacin gimbiyar tashi za ta shiga. Asalin zaɓarta da Yarima Abu Sufyan ya yi a matsayin matar shi da zai aura. Masha Allah. Tabbas da Hafsa da Halimatu duka yaya suke gare ni, kuma babu wacce ta wata aure na. Na ji daɗi sosai da kake da ra'ayin cika mana burinmu ni da Amini na Sarki Abdulrahman. Allah ya maka albarka. Ya amsa da amin Abba, bari in tashi kar dare ya mana. Ya miƙe fuskar shi kunshe da annuri. Banda je kaka dawo babu abin da Kursi yake tun ɗazu a cikin ɗakinta. Sautin kukan Hafsa da ya gama mamaye ɗakin kuwa, jin da take tamka ana rura wutar dalma ana malayar da ita a cikin kunnuwanta. A rayuwarta ta tsani jin kukan tilan yarta. Takan aikata komai ma duk tsananinsa, in dai za ta saka yarta a cikin farin ciki. Ta lura sosai soyayyar Yarima Abu Sufyan ta yi tasiri a cikin zuciyar Hafsa. Banda haka da sai ta roƙe ta ta saka wa zuciyarta salama, ta fita batun shi tunda baya da ra'ayinta. Amma hakan ba zai yiwu ba. Ta yi alwashin cika ma Hafsa burinta. Ko ma ta wace hanya ce sai Yarima Abu Sufyan ya aure Hafsa. Ransa idanuwar ta bayan ta zauna kusa da Hafsa ta dafa mata kanta. Ba na son zubar hawayen ki Hafsa. Duk ƙwallon ki ɗaya da zai zuba daidai yake da azaba kala 10 da zan gana waccan mayyar yarinyar. Ki kwantar da hankalinki. In dai Yarima Abu Sufyan ne wallahi sai kin aure shi ko ta wace hanya ce. Cikin kuka Hafsa ta ce, ta wace hanya yake tunanin Yarima zai so ni bayan ya gama ci min mutunci a gaban yarinyar can? Umma na tsani kaina kuma wallahi ba zan taɓa yin aure ba mutuƙar Yarima Abu Sufyan bai aure ni ba. Shiru Kursiya ta yi na wani lokaci kafin ta ce, ni na san hanyar da za ta ɓullar da mu. Abu ɗaya nake so daga gare ki yanzu dai, ki yi shiru ki daina kukan nan. Alƙawari na ɗaukan miki, wallahi ba zai aure Halimatu ba ke zai aura. Nan nauyi ajiyar zuciya Hafsa ta saki sannan ta ƙoƙarta tsayar da kukanta. Yau ko kefa, ki jira ni yanzu zan fita ni da Zabba'u. Kar ki sake in same ki kuma yin kuka, zuciyata ba za ta yi mini daɗi ba. Kai kawai Hafsa ta ɗaga tana ƙara share ƙwallarta. Kursiya ta bazo ya lutacce su mata zuwa bisa gadon bayanta, sannan ta yafa mayafi mai matuƙar kyau da ɗaukar ido ta bar ɗakin. Bata ko tsaya neman izinin mai martaba ba, sai dai ta isar da sako ga Khalili. Ta kuma umarce shi kan cewa kai ya kuskure sanar da mai martaba fitar ta, har sai ya tabbatar sun yi nisa. Ya amsa da to, cike da al'ajabin hali irin na Kursiya. Direban ta da ya kasance dukkanin lamuranta da suka shafi tafiye-tafiye ya sani, ya ja su bayan ta sanar da shi inda suke son zuwa. Kai tsaye suka nufi wurin Boka Fartsi. Kamar koyaushe, dukkanin al'amuran da suka saba yi idan sun ziyarci Boka Fartsi ne suka wanzar. Cikin 'yan daƙiƙu sai ga su a cikin ɗakin shi. Bayan sun sha jini sun kuma yi zane da shi a fuskokinsu. Ƙasan ɗakin ya hau girgiza, ya tsatsage haɗe da wata irin ƙara mai razanarwa, sai ga Boka Fartsi ya bullo daga ƙasan. Fuskan nan tashi kamar kullum babu annuri a cikinta. Bayan ya daidaita a mazauninsa, ya saita idanuwan shi bisa ƙwariyar jinin nan. Ya kalle ta na kimanin mintuna 5 sannan ya fara magana shi mai cike da razanarwa. Abin da yake so ba zai taɓa yiwuwa ba. Da sauri Kursiya ta dafe kirjinta sanadiyar bugawar da ta ji yayi. Ranka ya daɗe Boka Fartsi, amma me yasa duk baƙin jinin ta shi ɗin bai ƙi ta ba? Ko kuwa hakan yana nufin wancan daɗaɗɗen asirin namu na neman kwancewa ne? Ya watsa hannunsa nagu a saitin ƙwaryar. Sai ga jinin ciki ya canza launi daga ja zuwa kalar ƙasa mai turuwa. Wancan asirin na tsawon shekaru 17 ba a yi shi ga wanda ba ɗan masarautar ba. Zai iya shafar har wanda ba a cikin masarautar ba, matsawar ɗan cikin garin Bilba ne. Don haka wannan yariman ba ɗan garinku ba ne, ba lallai ba ne wancan sihirin ya shafe shi ba. Jinjina kai Kursiya ta hauyi alamar gamsuwa, domin ko ba Yarima Abu Sufyan kaɗai ba, shi ma kanshi abokin tafiyar shi ta ga tsantsar kulawa Halimatu a tattare da shi, saɓanin mutanen masarautar da kuma garin Bilba. To yanzu boka me abin yi? Ta tambaye shi cike da damuwa. Tabbas rayuwar 'yata za ta shiga kunci matuƙar ta rasa Yarima Abu Sufyan. Haka kuma rayuwata za ta shiga kunci madamar rayuwar 'yata na cikin kunci. A taimaka mini bokana, ko nawa kake so zan baka. Duk abin da kake so na yi alƙawarin yi maka shi, in dai har za ka karkato hankalin Yariman ya dawo ga Hafsa 'yata. Idanuwansa ya zaro yana kallon ta hanyar da ƙasa ta tsage ya fito. Sai ga wani dunkulen bakin abu ya fito tamkar mage tamkar kuma kare. Sai dai duka girmansa ba zai wuce na magen ba. Ya tsasa manuniya ta hannun hagunsa ya saita ga halittar dabbar. A take ta rikide daga kalar baki tana komawa ja. Tana murza jikinta a ƙasa da iya ƙarfinta. Dukkanin gashin jikinta na ficewa har ya gama fita baki ɗaya, ta kuma zallar ƙashi babu ko tsoka a jikinta. Sake mai da idanuwansa ga ƙwaryar yayi, sai ga ta ta tashi sama, tana zuwa saitin dabban nan ta karkace. Duk wannan jinin da ya sauya kala ya soma zuba a jikin dabbar. Wani irin kuka take saki, wanda ya tabbatar da cewa tana tsananin jin raɗaɗi da azabar abin da ke zuba a jikinta. Don haka ta riƙa sulluɓewa tana zamewa, har gaɓoɓin jikinta suka rabu kashi-kashi. Ƙarshen ta kenan, ƙwaryar ta koma mazauninta ta zauna ɗab. Dariya Boka Fartsi ya tulle da ita, kafin ya ɗaure fuskarsa kuma ya ƙasa-ƙasa da idanuwan shi.
Za ku iya fassara min abin da ya faru a nan?
Da sauransu su duka biyun suka kiɗa masa kai, ya ɗan yi shiru jim kafin ya ci gaba da cewa.
Ya riga ya kamu da ƙaunar yarinyar, ba kuma za mu iya masa komai don ya daina santa ba. Sai dai za mu iya yi masa wani abu domin ya so Hafsa, idan babu gilmin Halima kenan.
Kwata-kwata kansa ya gama ɗaurewa, kuma sun sani sarai Boka Fartsi ya ƙi jinin a ce komai sai ya warware shi. Ya fi so idan ya baku haske ku ɗauka, ba irin mutanen nan ba ne masu yawan magana.
Kun ga wannan dabbar da ta fito?
Suka ɗaga kawunansu da sauri, ya yi murmushi.
Kun ga yadda ne da ita?
A nan ma suka sake ɗaga kai.
Hakan yana nuna muku da cewa abin da ya faru da ita ne kaɗai zai iya sakawa Yarima ya auri ‘yarki.
Ya tauri leɓensa na ƙasa wanda ya kasance ɗabi'arsa ce dama.
Ta fito daga ƙasa da izini na, na raba ta da rabin rayuwarta, domin kuwa dabba babu gashi a jikinta sunanta tana rayuwa ne. A kowane lokaci za ta iya rasa rayuwar tata. Bayan nan, da kayan tsafi na na tarwatsa mata abin da ya saura na daga gangan jikinta, wanda kun ganta a baje a ƙasa. Ba kuma hakan yana nufin ta mutu ba ne, sai dai ya nuna da cewa ƙarƙashin iko na take. Idan na ga dama, zan iya mayar da ita yadda take. Sai dai bayan na mayar da ita yadda take, za ta ci gaba da zama a ƙarƙashin mulki na, za ta aikata dukkanin abin da na umarce ta da shi. Kenan dai ta rasa farin ciki da walwalar ta kenan.
Sai yanzu Kursiya ta ɗago hasken, murmushin gefen baki ta saki sannan ta ce, abin da ya kamata a yi Halima kenan, ya jinjina kansa. Hakan na da kyau bokana, tabbas ba ni da tamkarka. Hakan yasa na ɗauki alwashin ba zan taɓa barinka ba har abada. Ba zan taɓa butulce maka ba, duk ranar da na butulce maka, na roƙe ka da ka aikata naka ikon a kaina. Ka yi mini duka hukuncin da ka ga ya dace da ni, domin kuwa na zama maciya amana babba ba ƙarama ba. Ya talle da dariya iya ƙarfinsa wacce dukkanin gangan jikinsa ke amsawa. Har tana harbin bangon ɗakin, shi ma kanshi yana jijjigawa.
Karfa wata rana hakan ta faru ki nemi na gafarta miki, domin kuwa bana yafiya, kuma na tabbata hakan na zuwa nan gaba duk daren daɗewa.
Ta saki murmushi haɗe da gyaɗa kanta. Ba dai daga gare ni ba bokana, yanzu dai ba wannan ba. Mimi yiwa dare ke yi.
Wannan aikin na yanzu mai matuƙar tsanani ne. Dole za ki ma yarinyar wayo ko ma ta yaya ne ki kawo ta nan. Ke kika san yadda za ki tsara kayanki. Babu wata hanya da za a bi saɓanin da a kawo ta nan ɗin.
Jim Kursiya ta tana nazari. To boka, zan san duk inda zan yi domin ganin mun zo nan tare da Halimatu da kafafuwanta. Sanda suka fita daga gurin boka Fartsi har magariba ta yi. Hakan ya sa Kursiya ta umarci direban da ya ƙara wutan motar. Ba ta so dare yayi sosai ba su isa ba. Kasantuwar ta san mai martaba zai buƙaci ganawa da ita idan dare yayi. Game da al'amarin Gimbiya Sa'adiya da Yarima Abu Sufyan. Wuraren ƙarfe 8:30 suka isa masarautarsu. Kai tsaye Kursiya ta nufi sashenta. Dukkanin bayan da za ta ci karo da ita sai su zube a ƙasa suna kwasar gaisuwa. Ko kallon su ba ta yi bare ta amsa gaisuwarsu. Ba su damu ba domin ko inda sabo sun saba da hakan. Wanka ta fara yi, ta shiga cikin doguwar riga ta roba mai kwanciya a jiki, sannan ta daga kyakkyawar lufayarta, ta bi duk ilahirin jikinta da kamshi. Motsin Hafsa ta ji, da sauri ta sake sassanyen murmushi. Ta buɗe ma Hafsa hannuwanta, da sauri ta shige ciki suka rungume juna. Umma ashe kin dawo ban sani ba. Bayan ta sake ta ta riƙe hannuwanta cikin nata. Ban jima da dawowa ba, wanka kawai ne ko abinci ban ci ba. San da dawowa to, yawa ƴan lelina. Fatan dai baki sake yin wani kukan ba bayan fitata. Ta saki murmushi. Aikin ɗaukar mana alƙawarin zaki cika mini burina. Dan haka kukan me zan yi? Duk yadda ta same ki a matsayin uwa bata ga ta kuka ba, domin ko zaki tsaye dan ganin kin aiwatar da kafa haƙoƙin uwa har da ɗoriya. Suka sake rungumar juna. Kar ki ji komai idan kika fuskanci sauye-sauye a tsakanina da Halimatu. Duk wani tsari ne na neman cika miki burinki. Bata gama fahimtar Kursiya ba, amma kan ba zai sa ta tambaya ba. Dan ta tabbata hakan alkhairi ne a gare ta, dan haka sai ta sake murmusawa. Babu komai Umma, na san ba za ki cutar da ni ba. Wannan gaskiya ne, kin ci abinci dai ko? Ban ci ba Umma, haka kawai nake jin bana son cin komai ma. Kursiya ta gyaɗa kai. Kar mi haka ke Hafsa. Yaya mutum zai zauna ba tare da ya ci komai ba? Maza je ki nemi shafa ki ce ta kai miki abinci. Umma an kai mini komai tun ɗazu. Waya to je ki ci, ni ma zan ci yanzu. Gashi nan tun ina wanka an kawo mini. Ko kayan marmari ki daure ki sha idan ba kya son abincin. Hafsa ta miƙe ta ɗanyi guntuwar hamma haɗe da faɗin. Har da bacci ma ina ji, bari in tafi Umma, mu kwana lafiya. Kursiya ta kama mata hannun dama. Ki tabbatar fa kin ci wani abu kafin ki kwanta. To kawai Hafsa ta ce da ita sannan ta tafi. Ita kuwa Kursiya kankana da abarba ta sha sosai, sannan ta ji shigowar Zabba'u. Ranki shi daɗe, mai martaba na son ganin ki. Murmusa idanuwa ta yi haɗe da taɓe baki. Dama na sani ai. Je ki ce da 'yan aiken ina zuwa. Sai na fara biya wa ta ɗakin matsiya can sannan. Abin da ya kamata kenan Fulani, bakar mayya, ai ƙarshen ta ya kusa zuwa. Mu samu mu yadda ƙwallon mangwaro mu huta da ƙuda. Ƙudaje zaki ce ba ƙuda ba, Kursiya ta faɗa haɗe da cikin dariya. Zabba'u ta miƙe ta sanar da Kalili saƙon Kursiya cewa tana zuwa. Sake feshe jikinta da ƙamshi ta yi, ta jawo takalman ta flat shoes, sannan ta nufi ɗakin Gimbiya Sa'adiya. Tana tafiya mai cike da izza da takama, wacce duk gangan jikinta ke amsawa. Ta samu Sadiya duke gwiwoyinta a ƙasa, kanta da hannuwa bisa bakin gado, da alama bacci take wanda bai jima da ɗaukar ta ba, kasanto har da hijabi a jikinta. Da alama sallah ta gama, ta ci gaba da kuka har baccin ya ɗauke ta. Murmushi Kursiya ta yi, wanda yake cike da bayyanan muguwar muguntarta. Ta zauna bakin gado kusa da Sa'adiya, ta ɗan tauni leɓanta a hankali, sannan ta bubbuga ta da hannunta.
Firgigit Sadiya ta tashi, tana ganin Kursiya ce ta ɗora hannunta akai. Ta kyawaye suka hau sun tiri bisa kuncinta. Dan Allah ki min rai umma, wallahi ba za ki sake bani umarni in bijire miki ba. Wannan din ma tsautsayi ne, Yarima Abu Sufyan ya fi ƙarfi na, na sani ba da ni ya dace ba, Allah da yaya Hafsa ya dace. Kuka mai tsanani take yi, wanda dukkanin yau dama shi take sharba, musamman kuma da yamman nan sanda abin ya faru. Da hannun ta bi ta kamo Sadiya ta zauna kusa da ita. Idanuwa ta watsa tana tsananin mamakin abin da idanuwan take gani mata. Ko dai gizo fulani Kursiya ke mata. Ta yaya za ta kama ta ta kuma zaunar da ita kusa da ita? Abin da kamar wuya. Tunda take da ita hakan bai taɓa shiga tsakaninsu ba sai yau. Yau din ma da ya dace a ce abin ya fi haka tsanani? Ya isa haka to daina kukan. Tsananin mamaki yasa Sadiya dakatawa da kukan ba tare da ta sani ba. Kawai dan Yarima ya zaɓe ki bai zaɓi Hafsa ba sai kuma abu ya zama na kuka? Kwantar da hankalinki in dai dan wannan ne. Hafsa ma ta ban miki Yarima. Ta yaya mace za ta auri wanda baya son ta? Ai ba zai yiwu ba. Yarima Abu Sufyan ke ya zaɓa kuma ke zai aura ba Hafsa ba. Kai Sadiya ta hau gidawa, hawaye na ci gaba da sauka saman kumatunta. Amma umma ya isa haka Halimatu. Ke gani yana sofa, akan me za a nemi tarsasa shi? Kar ki damu. Ta saki murmushi. Haka kawai sai Sadiya ta tsinci kanta da fargaba da tashin hankali. Zuciyarta ta ci tana raya mata tabbas akwai wani abu a ƙasa. Da can ma da bata makursiya komai ba ta tsane ta, ina ga yanzu da zaɓin ɗiyar take neman kuɓucewa yarta ta saboda ita Sadiyar. Akwai dai makarƙashiya, Allah kaɗai bawa kansa sani, sai kuma ita kursiyar. Ni yanzu abin da nake so da ke shine duk wannan kukan da yake yi ki daina shi. Ita ma kuma Hafsat na mata nasiha kan cewa ta saka wa zuciyarta salama. Komai ya tsanani maganin sa Allah. Kuma mace ba ta taɓa auren mijin wata, kamar yadda wani baya auren matar wani. Don haka duk abin da ya faru dama haka Allah ya tsara. Shiru Sadiya ta dai har yanzu tana al'ajabin wannan al'amari. Miƙewa Kursiya ta yi bisa kafafuwanta, ta dafa masa Sadiya kai ta ce, "Zan tafi wurin mai martaba in shaida masa kin amince. Gobe sai ya kira sarkin Ubaisa ya sanar da shi. Kin ga daga nan sai a fara hada-hada ɗaurin aure." Ta kanne ido ɗaya ganin Sadiya kanta a sunkuye yake ƙasa. Duk da tana son Musa kursiya sai dai ba za ta iya ba. San bata tashi da wannan halin ba, bata iya ja in ja da babba ba. Daga nan Kursiya ta nufi farfajiyar Sarki Sani. Bata same shi a falon nashi ba, hakan ya bata damar zarcewa turakarsa. Ta same shi yana waya, hakan ya sa ta zauna bisa sofa tana bin shi da kallo. Ya jima yana waya sannan ya sallama ya kashe. Ya saka mata murmushi sanda ya haɗa idanuwan shi da ita. Salbi ya ce, "Na sani," ta katse shi. "Za ta dawo ne?" Ya ɗaga mata kai. Da kyau ta taɓe bakinta. Tare da su Anwar za su dawo jibi. Bata ce da shi komai ba a wannan gabar, sai kanta da ta sunkuyar ƙasa tana wasa da zoben yatsanta. "Ki dawo nan ki zauna sosai mana." Yayi dariyar yaƙi, ya lura da yanayin nata sosai. Tun sa'ad da ta fahimci da wacce yake waya ta sauya. Hakan yasa yake neman hanyar da zai faranta mata. Nan ma yayi nagode. Anya kuwa? Ya tambaye ta. Kai kawai ta ɗaga masa haɗe da sakin murmushi. Magana Yarima Abu Sufyan, abin da ke raina kenan mai martaba. Gabansa ne ya faɗi jin ta faɗa haka, yana gudun abin da zai iya faruwa ga yarsa Sa'adiya. Ni a ganina, inda dai har Yarima ya zaɓi Halimatu, to ai kuma babu abin da za mu tsaya jira ko? Yanzu haka daga ɗakin ta nake. Mun yi magana ta fahimtar ita har ma ta gwada mana amincewarta. Da alama dama can ita ma ɗin tana son shi. Don haka kawai ka sanar da sarkin Ubaisa a fara shirye-shiryen ɗaurin aure. Ta kuma sakin murmushi. Ido buɗe cike da mamakin farin cikin da yake kallanta. San bai tsammaci jin hakan daga gare ta ba. Da gaske ke Kursiya? Ta ɗaga masa kanta. Babu tantama mai martaba. Bai san da ya tallaɓa mata hannu ya sumbata ba. Daga nan suka ci gaba da ɗaukaka soyayyarsu. Washe gari da sassafe, ko fada mai martaba bai fita ba, ya kira Sarki Abdulrahman. Bayan sun gaisa ne Sarki Abdulrahman din yake shaida masa, Abu Sufyan ya ce Gimbiya Sadiya ce zaɓin sa. Yaya ya gani? Hakan yayi? Sarki Sani ya murmushi, ya ce da shi babu komai. Ai da Hafsa da Halimatu duk ɗaya suke a wurinsa. Duk wacce Yarima Abu Sufyan ya zaɓa babu matsala. Fatan su dai Allah ya tabbatar masa da alkhairi. Ranka ya daɗe, yaushe kake gani ya kamata a fara shirye-shirye? Sarki Sani ya washe baki. To yalla bai, ai sai nake ganin kamar bai kamata a tsaya wani ɓata lokaci ba. Tunda dai ai yaran duk sun amince da junansu, aure kawai ya dace a ɗaura. Ko ya ka gani? Haka ne, kamar sati 2 yayi, wai saboda a sassanar da mutane. Da ba dan haka ba ai ko gobe ma sai mu zo a ɗaura. Dariya Sarki Sani yayi, mako biyun ma ai yayi. Allahumma ya nuna mana, ya sa alkhairi a rayuwar auren tasu. Zumuncin mu kuma Allah ya ƙara ƙarfafa mana shi. Amin ya rabi, Sarki Sani ya ce. To ai sai ka faɗa min sadakin yar taka domin in san nawa zan tanadar domin ɗaurin auren ɗana. Murmushin dattaku sarkin Ubaisu yayi. Su da ma haka suke da kara a tsakaninsu. Kowa jan ɗan kowa yake a jikinsa. Har ma sai ka fi jan ɗan amininka a jiki fiye da naka ɗan. Saboda shi ma haka zai yi mana haka. To yanzu yanda za a yi, muna so a ba mu jajayen raƙuma guda uku, ƙosassun dawaki guda uku, sai kuɗi naira 300,000. Tun bai rufe baki ba Sarki Sani ya tile da dariyar da ya jima bai yi irin ta ba. Lalle ma Abdulrahman, ya tuɗiyar taku ta zinare ce? Gaskiya ba za mu iya biyan wannan maƙudan dukiyar ba. A dai rage ko mu canza sheƙa. Sarkin Ubaisu ma dariya yi sosai. Ai wannan sheƙa ba za ta taɓa canzuwa ba. Ɗanka ya ga ‘yata ya ruɗe a kanta. Don haka in dai kuna so dole a daure a biya mu haka. Waya suke mai cike da nishaɗi da burgewa. Tsananin jin daɗi ya gama mamaye waɗannan mutanen guda biyu. Wannan haɗin auren sun matuƙar jin daɗin sa. Don haka sai suke jin matam kar su jawo makonni biyun su dawo gobe. A ƙarshe suka kashe magana cewa za a ba amarya sadakin 300,000 da duwatsun zinare guda uku, sai doki ɗaya da raƙumi ɗaya.
Sarki Sani ya ɗauki alƙawarin zai bayar idan an zo ɗaurin aure. Dama babu godiya a tsakaninsu. Hakan yasa suka sallame da ce ma juna su gaida iyali. Gimbiya Sadiya ko yanda ta ga rana haka ta ga dare. A rantsa ba ta rantsa ba har gari ya waye. Ta dai samu ta yi sallolin nafila da ta ga baccin baya da shirin zuwar mata. Wanka ta shiga ta yi, ta shirya cikin baƙar lifaya mai manyan flowers pink da blue. Bata shafa komai ba sai mai, shi ma kuma dan ya zame mata dole ne take shafa shi. Ko kaɗan kwalliya bata dame ta ba. Kwalli kaɗai ta shafa saboda yadda idanuwanta suke wadatattu, ga su kuma farare sol. Shafa kwalli ne kawai zai sa su daidaita, tsantsar kyawun su ya bayyana. Turare take cikin fesawa ta ji taku ana shigowa. Hakan yasa ta daga idanuwanta, anan ta yi arba da Hafsa. Biye da ita Kursiya ce ta sha ado. Da saurinta ta ajiye turaren haɗe da zubewa a ƙasa ta gaishe da Kursiya. Sannan ta ce, "Barka da safiya yaya Hafsa." Murmushi Hafsa ta yi haɗe da taɓi baki. "Yauwa, sannan amaryan makon gobe." Makon gobe ta maimaita a ranta. Gimbiya Sadiya ya ya kika tashi? Allah ya sa dai baki sake yin kukan ba. Ta kirkiro murmushin dole. Eh, kawai ta samu ta kakalo daga ƙasan makoshinta. Da kyau, Kursiya ta faɗa haɗe da zama a bakin gado. Hafsa ma ta zauna a kusa da ita. Zuwa ne in shaida miki, yanzu nan mai martaba da sarkin Ubaisa suka gama waya. Nan da mako 2 masu zuwa za a ɗaura muku aure ke da Yarima Abu Sufyan. Zabura ta yi da ƙarfi ta fito da idanuwanta waje, tana bin Kursiya da kallon mamaki. Baki shirya ba ne? Kar ki damu, ai ni ce nan mai shirya ki. Ta dukar da kanta ƙasa, a take hawaye fara sauka a kuncinta. Ki yi haƙuri ki gafarta mini yayi Hafsa, wallahi ba da so na hakan ta kasance ba. Na san ke yake son Yarima Abu Sufyan, kawai dai hali ne irin na maza. Banda abin shi ai yayi mini girma. Ke ce babba da ke ya dace ba. Hafsa ta jawo ta jikinta tana sakin murmushin da duk wanda zai gani sai ya gane cewa na mugunta ne. Ya isa haka kanwata, ki manta da komai ki rungumi kaddararki. Dama can ke ce matarsa ba ni ba. An gama komai, ɗaurin aure kawai ya rage. Mamaki sosai Sadiya ke yi. Irin wannan maganar ta arziki bata taɓa shiga tsakaninta da Hafsa ba tun yarintarsa har zuwa wannan lokacin. Sai fa yau. Wannan dalili ne yasa ta kasa yadda da su har Kursiyar. Ta raya a ransu cewa akwai wani abu da suke ɓoye mata. Tabbas suna da wata manufar. Dan babu yadda za a yi duk inda suke mata sai a yau rana ɗaya su nuna suna santa. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai kuma ta ji wani kukan ya sake sauko mata. Inda a ce tana da uwa, ita kaɗai za ta iya gane idan tsakani da Allah suka dawo suna santa. Ita ba wani makusanci ba bare ta tunkare shi da magana ya bata shawara. Mai martaba ne kaɗai, shi ma kuma Kursiya ta fi ƙarfin shi, sai yadda ta yi da shi. Muna da gagarumin hidima ko umma, gani yaya amarya gani kuma babbar ƙawa amarya. Ta saki murmushi tana bubbuga bayan Sa'adiya. Haka ne kam, sai ku fara shiri tun daga yau ai. Ni ma akwai shirye-shiryen da zan mata. Ina so ‘yata ta yi daraja sosai ga mijinta, amma dole sai mun je tare da ita. Ai zaki je ko ‘yata? Haka kawai ta ji bata aminta da zancenta ba. Ita kanta bata san sanda bakinta ya kubce ta ce a'a ba. Cikin mamaki Kursiya ta ce, "A'a, kina nufin ba za ki je ba kenan?" Ba ina nufin haka ba umma, kawai fitacce ba na so. Shiru Kursiya ta yi, ba ta so ta yi wani abu na tilasci wanda har zai iya sakawa Sa'adiya ta gano manufarta. Hakan yasa kawai ta ɗan yi murmushi sannan ta miƙe cewa za ta tafi. Hafsa ma ta miƙe, amma Kursiya ta ce ta zauna, so take yi su fara tsare-tsaren auren. Tunda ta koma ɗaki take zirga-zirga, tana yi tana bubbuga hannuwanta, tana cika tana batsewa. Lalle zancen Hausawa ya zama gaskiya da suka ce wasa da yaro shi ke kawo raini. Wato ita wannan yarinya har ta samu fuskar da za ta masa mini, na ce da ita mu fita tare. Yarinyar da ko yatsa na saka mata ta ciza ba za ta taɓa iya cizawa ba. Akwai matsala, gaskiya dole in canza taku. Ita kaɗai ta rinka tufka da warwara a cikin ɗakin.
Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. Game da batun gasar wacce tafi kowa yin na ɗaya a comment, ana ta samun ci gaba. Domin kokin Halima, Allah ya mata albarka, ta cika alƙawari, wacce ta yi alƙawarin za ta ƙara 10,000. To Allah da ikonsa ajiya ta turo har naira 11,000 domin a ƙara wacce ta ci nasara a gasar. Baya ga haka ana ta samun ƙarin wanda suke ta alƙawura cewa za su ƙara kuɗin wannan gasa. Akwai wata ‘'yar uwa a tsakar gida wacce mun daɗe mana mutunci da ita a Instagram da WhatsApp. Ita kuma ta yi alƙawarin cewa domin soyayya da kuke gwada wa ɗan uwanta, ta ƙara kuɗin wannan gasa har naira 30,000 kai tsaye. Da fatan ita ma Allah ya sa ta cika alƙawari, Allah kuma ya saka mata da alkhairi. Muna godiya. Bayan ita, Real Breaker Niger shi ma mun yi magana da shi, na bashi account number, kuma shi ma ya alƙawarin zai ƙara naira 5,000. Ummu Aisha Abuha ita ma mun yi magana da ita, ita ma ta ba da tabbaci nan da ɗan wani lokaci za a ji ƙarin kuɗin da ta yi alƙawari. Baya ga haka akwai wanda muka yi magana da su amma ba su bani tabbacin sunansu da zan iya ambata a cikin labari ba. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, ko da mun yi magana da kai na baka account number, kar ka saka kuɗi har sai ka ji na ambaci sunanka a labari na gaba cewa mun yi da kai zaka aiko kuɗi kafin sai ka aika kuɗin. Idan kuma mun yi magana da kai cewa zaka aiko kuɗi baka ji na ambaci sunanka a labari ba, ka ƙara min magana a sashen WhatsApp ɗin da muka yi magana da kai. Ka ce mun yi magana na baka account number amma baka ji sunanka a cikin labari ba. Idan mantuwa ne ban ambata ba, insha Allah a labari na gaba zan ambata. Idan kuma ka ji ba a ambaci sunanka a cikin labari ba, to ka tura wa kowa kuɗinka. Baya ga haka akwai wanda suke kawo shawarwari na cewa bai kamata a ce wacce ta zo na ɗaya ita kaɗai za a ba wannan kuɗi duka da ake tarawa ba. Akwai wanda suka ce a raba na ɗaya da na biyu da na uku. To, ko Mariya take dai, bari a kawo ƙarshen labarin anan sai mu san abin da ya kamata a yi. Ina kuma matuƙar godiya da wannan soyayya da kuke nuna min. Allah ya bar ƙauna ya bar zumunci. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 7. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa.
Haka zalika, ku ci gaba taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.